أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلائق سيد الأنبياء والمرسلين ذوات الخلق وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da muhadarorinmu masu albarka, yau mun isa ga wannan maudu'i mai albarka wanda su da yawa magauta suna sukan mu, ma'ana suna sukan 'yan shi'a dangane da cewa suna yin sujada a kan turba, ko kuma su ce 'yan shi'a suna bauta ma ƙasa, da dai wasu tawahumat waɗanda suka yi kama da haka. To fil maƙam a wannan gurin mun tsayu ne don mu warware wannan shubuhan da wannan ishkalat ɗin da suke ilƙa'in su a azhanin nas. To abin da za mu ce shine, abin da muke da itikadi da shi shine sujuda muke yi a kan ƙasa, ba muna sujuda ba ne a kan wani abu da ba ƙasa ba, sannan kuma ba muna bauta ma wani abu ba ne kuma bayan Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda in ka duba littattafanmu na fikihu za ka gani an rubuta sujudi ne ala turba, ba wai sujuda ba ne litturba. Akwai bambanci tsakanin li da ala. Muna yin sujuda ne lillah, amma kuma muna yi ne alal ard. Kuma wannan ard ɗin ita ce muka sa mata suna turba, wanda wannan turba wani yanki ne daga cikin ƙasa. Ma'ana ko a wace ƙasa za mu iya yin sujada, amma kasantuwan ya zamto mutum ya tabbatar yana yin sujuda akan abin da yake da tsarki, shi yasa ya zamana mutum ko in ce za mu sana'anta, za mu je mu samu ƙasa mai kyau mu sana'anta ta domin mu kiyaye tsarkinta, tunda mu a itiƙadinmu ba a yin sujuda akan abin da yake da najasa. To kuma in ya zamana akan kowace ƙasa za ka yi sujada, za ka iya yin sujada akan ƙasar da take da najasa wanda kai baka sani ba. Shi yasa hikiman, ko in ce yana daga cikin hikiman samar da turba kenan, don ya zamto kana yin sujada akan abin da kake da yaƙinin tsarkinsa, ba abin da kake da shakka a kansa ba. To kamar yadda na ce, ita turba dai ƙasa ce, ko ce wani sashi ne daga cikin ƙasa wanda muke sujada a kansa, kuma ko a kan wace ƙasa za mu iya yin sujada in dai har mun tabbatar da cewa wannan ƙasa ce tsarkakakkiya, ko kuma wannan abu ne min jinsin ƙasa. To dangane da tabbatar da wannan aƙida tamu, za mu fara yin amfani da littattafan sunna wanda sun tabbatar mana da cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin sujada ne akan ƙasa, ba akan wani abu kuma bayansa ba. Matuƙar kuma wannan tabbataccen abu ne wanda a littattafan sunna sun tabbatar da shi kafin ma mu zo na shi a kenan, cewa matuƙar mutum yana halin ikhtiyari to ba shi da daman yin wani ba shi da daman sujada akan wani abu da yake ba ƙasa ba. Za mu fara amfani daga cikin littattafan sunnan da za mu yi amfani da su akwai Jami'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, sannan akwai Fatawul Kubra shi ma dai na Ibn Taymiyyah din, sannan akwai Igathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan shi kuma na almajirin Ibn Taymiyyah din, Ibn Qayyim al-Jauzi, da sauran wannan Faidul Qadir da dai sauran littattafai na sunna wanda duk za mu tattauna kai. Har a Sahihul Bukhari da Muslim za mu zaƙulo muku hadisan da su tabbatar da cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sujada ne akan ƙasa, ba akan wani abu koma bayan ƙasa ɗin ba. Sannan in mu kammala da littattafan sunna, mu lizumce ku da abin da ku lizumci kawu kanku da su, sai mu tafi zuwa ga littattafan shi'a domin mu ƙara wadda ha muku yadda al'amarin addinin Allah Maɗaukakin Sarki yake, sannan kuma da yadda Allah manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da shi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa wa ma atakumur rasulu fakudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Sannan kuma In kaka karɓa ɗin, kafin ma ka karɓa ɗin, Allah ya gaya maka cewa shi wannan annabin da zai zo maka da abin da zai zo ka aikata, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar maka da cewa yi ma Allah biyayya to yi ma Allah da'a ne. Man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wannan dai ayoyin da suke tabbatar maka da in har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zo maka da abu, to wajibi ne a kanka ka karɓa. To za mu gani a littattafan suna, shin Annabi ya zo da sujada a kan ƙasa ko bai zo da ita ba? In ya zo da ita, fallahi alhamdu, ka karɓa. In bai zo da ita ba, shikenan, sai ka je ka ci gaba da sujudanka akan abin da kake so, tunda kai ka ɗauka addini ra'ayin kanka ne, ba ra'ayin Allah da manzan Allah ba. Mu kuma da muka yi itikadi cewa addini shine abin da Allah ya saukar kuma Annabi ya koyar, za mu ci gaba da akan abin da muke yi har Allah ya kaddara haɗuwar mu da shi. A wannan littafi da za mu fara amfani da shi na Fatawul Kubra na Ibn Taymiyyah, wanda suke kiransa da Shekul Islam. Idan ka tafi shafinsa na 100, afwan, shafinsa na 60, mas'ala ta tun daga kanta 42 har zuwa kanta 126, za ka gani inda yake cewa mas'alatun. A nan gurin kana da daman ka ce mas'alatun, in ka kaddara wannan kabar ne, muftadan shi mahzuf ne, kana iya ka cewa hadha mas'alatun ko hadhihi mas'alatun, afwan. To ka gani, aka iya cewa mas'alatun. Kaga dama kuma sai ka ce mas'ala, mas'alata. In ka kaddara ka ce za ka karanta mas'ala ne, kamar na ce aqra'u mas'alata, mas'alata kaza, zan karanta mas'ala ka. Ka kuma ga dama ka ce wa mas'alati, ma'ana in yanzu ka ce wasalna ila mas'alati kaza, ma'ana mun iso zuwa ga mas'ala ta kaza kenan. To ala ayatu hal dai, ala ayati hal, sai Ibn Taymiyyah a wannan mas'ala yake cewa fi man yabsudu sajjadata fil jami'. Zai yi magana ne a wannan mas'ala din. Ibn Taymiyyah ko ɗan Taymiyyah zai yi magana ne dangane da wanda ya shimfiɗa abin sallah da ruduma ko wani abu makamancin haka a cikin masallaci, wa yusalli alaiha, kuma yana sallah akan wannan abu. Ba yana sallah mujarradin yana sallah amma yana taɓa ƙasa ko wani abu, a'a, yana so ne magana akan yana sallah akan ta, ma'ana yana yin sujada akan wannan abu ɗin. Shine sai kai zo da siga ta tambaya, hal ma fa'alahu bid'atun amla? Shin abin da wanda ya kai hakan, abin da ya aikata, shin bid'a ne ko ba bid'a ba ne? Kuma mun riga mun sani, musamman 'yan izala masu kafirta mutane ba sa fara, ko in ce mafi yawancin jalasoshinsu da suke, sai sun fara kawo hadisin cewa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To yanzu za mu gani, shin yin sujada a kan dadduma ko tabarma ko wani abu da ba ƙasa ko jinsinsa ba bid'a ne ko ba bid'a ba ne? Idan ta tabbata bid'a ne a bisa mabanan wannan hadisin, menene makoman wanda ya aikata haka? Za mu gani an tambayi Ibn Taymiyyah akan wannan bid'a ne ko ba bid'a ba ne. Ibn Taymiyyah yake ba da amsa, ya ce jawab aljawab, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce yana godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake shine mahaliccin duniya. Ya ce amma salatu ala sajjadati bi haythu yataharra musalli dhalika falam takun hadhihi sunnatu salaf. Ya ce yin sallah akan darduma ko akan tabarma ko akan abin da ba ƙasa ba, ya ce wannan bai zamto daga cikin sunna ta magabata ba, ma'ana as-salafu salih, ba 'yan izala su Albanin Zaria ba ko Albanin Saudiya ba, su ba, magabata mutanen kirki irin su Abu Zarril Gifari da sauran manya-manyan sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, Salmanul Farisi da sauransu. Ce to wannan bai zamto daga cikin sunna ɗinsu ba. Haka ba shi daga cikin sunnan minal muhajirin wal ansar, Waɗanda suke muhajirai suka hijira daga Makka zuwa Madina, haka kuma su 'yan Madina, sabon da suke Madina, duk ba su san yin sallah akan wani abu da yake da suna mene ba, suna sajada, ma'ana da duma ko tabarma ko wani abu da ba ƙasa ko jinsin ƙasa ba, ba su san wannan ba. Ya ce wa min ba'dihim, haka ma waɗanda suke a bayan waɗannan mutanen, minat tabi'ina, da daga waɗanda suka biyo bayan sahabbai mutanen kirki, lahum bil ihsani ala ahadi rasulillah, ba su san wannan a zamanin manzon rahama ba. Bal taraki kenan, khanu yusalluna fil masjidi ala al-ard. Ajib. Yace sun kasance ne a masallatan da suke sallah, sun kasance ne suna sallah a mene? A kan ƙasa. La yattakizu ahduhum sajjadata yaqtasu bi sallati alaiha, ba wani daga cikinsu da ya ɗauki wani shimfiɗa wanda ya keɓance shi domin yin sallah a kansa. Wa qadrawa anna Abdurrahman bin Mahdi lamma qadama al-madinati basada sajjadata fa amara al-maliku bi habsihi. Ya shimfiɗa yayin da shi Abdurrahman bin Mahdi ya isa a Madina, ya je masallaci zai yi sallah, sai shimfiɗa darduma ko abin sallah, shimfiɗa zai yi sallah, sai Malik ya hana shi, ya umarni da a hana shi. Faƙila, sai ake gaya ma Malik ɗin, faƙila lahu, sai ake gaya masa, innahu Abdurrahman bin Mahdi. Sai aka ce masa ai Abdurrahman bin Mahdi, ma'ana shi Abdurrahman yana da wani matsayi da martaba. Sai Malik yake cewa, amma alimta anda basada sajjadati fil masjidi biɗa? Shin wanda yake gaya ma Malik din cewa ai Abdurrahman ne, sai shi Malik din yake tambayansa, shin baka san shimfiɗa a masallaci domin yin sallah ba a wannan fi masjidina, a wannan masallacin namu biɗa ba? Baka san biɗa ba ne? Ya ce to ka gani, ma'ana yin sujada a abin da yake shimfiɗa ne, in dai ba a ƙasa ba, to wannan menene? Biɗa ne tamaman. Wa fi sahih an Abi Sa'id al-Khudri fi hadithi itikafin Nabi, har zuwa inda yake cewa fa dhakara al-hadith wa fihi qala man itakafa falyarji'a ila mu'takafihi fa inni ra'aytu hadhihi al-layla wa ra'aytuni asjudu fil ma'i wad-din. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan daren ya gansa yana sujada akan ƙasa wacce take kaman taɓo. Dalilin zamanta taɓo za mu zo gurin, za mu karanta, za ka ji dalilin. Ba wai manzon rahama yana yin sujada akan taɓo ba ne. Za ka ji dalilin da ya sa ƙasan take kamar taɓo. Ya ce falaqad ra'aitu sabihatu 21 ala anfihi wa ra'anatihi atharul ma'i wa ɗin. Ma'ana alama ta mene ya gani a goshinsa da shi da kan hancinsa, alama ta mene? Ta ƙasa da ruwa. Fahadha, sai Ibnu Taymiyya yaka ce fahadha yubayyinu anna sujudahu kana ala din. Yace wannan yaka tabbatar, yaka bayyana. Dama na gaya maka Ibnu Taymiyya yana nufin sujuda ne, ba yana nufin mujarradin sallah ba ne akan da duma, yana nufin sujuda ne akan da duma. Shi yasa wannan bayanin ya isa ka ya ce fa hadha yubayyinu anna sujudahu kana ala din. Ce wannan ya isa ya bayyanar maka da cewa sujuda manzan rahama ta kasance ne akan tabo. Me yasa manzan rahama yake sujuda akan tabo? Wa kana masjuduhu masqufan bi jaridatin naql. Me yasa ya zamana manzan rahama ya sujada akan tabo? Saboda masallacin manzan rahama, abin rufin masallacin an yi rufin ne da rassan dabino. Yanzulu minhul madar. To kuma ka san rassan dabino, ruwa in ana ruwa zai iya sauka a cikin inda aka yi rufin da shi. Fa khana masjuduhu min jinsil ard. Abin da yasa manzon rahama yake sallah Ya zama na akan taɓo saboda an yi ruwan sama kuma ruwa ya sauka a gurin. Amma duk da haka Annabi bai sa an kawo wata dadduma ko wani kyalle ko wani abu makamancin haka manzon rahama yayi sallah a kansa ba. Ina manzon rahama haka ne kai sallah akan ƙasa. Yace fa kana masjuduhu min jinsil ard. Yace wannan ya tabbatar maka da abin da Annabi yake sallah a kansa wani jinsi ne, in bai zama ƙasa ba bi ma'anar kalima, in bai zama ƙasa mutlaƙan ba, to zai zama ƙasa ne majazan, ma'ana min jinsil ard manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake sallah. Yace wa rubbama wada fihi alhasa, ya ce wala alama an sanya 'yan tsakonkwani ko 'yan yashi ko 'yan rairayi a masallaci din, kama fi sunan Abi Dawud an Abdullahi bin Harith qala sa'altu Ibn Umar radiyallahu. To gashi nan dai anal hasa dangane da su waɗannan rairayi din ko tsakonkwanin allazi kana fil masjid. Shi a cikin wannan yake cewa an tambayi ɗan Umar, Abdullahi ɗan Umar, cewa dangane da wannan rairayi da aka gan shi a masallaci, sai ɗan Umar yake cewa faƙala maɗarna za ta yau za ta laila, haƙiƙa an mana ruwa ne a wani dare, fa asbahatul ardu mubtallatun, sai zamana ƙasa ta wayi gari ta zamto ta yi damshi, tana da damshi. Faja'ala rajulu ya'ati bil hasa fi thawbihi, sai zamana ka gani bil hasa ya'ati, kamar yadda muke tahowa da turba mu ajiye mi sallah, to su kuma sai zamana suna taho da rairayi, sai su taho da su a cikin rigunan su. Fa yabi su duhu ta taho, sai ya sanya wannan rairayin da ya taho da shi a ƙarƙashin shi. Falamma qada Rasulullah, yayin da manzon rahama ya idar da sallah, fa qala ma ahsanu hadha. Ajib, manzon rahama yake cewa kai, mene ya kai wannan kyau? Ma'ana sun taho da abin da za su yi sujuda a kan shi, tunda kila su ba sa son yin wala yan gayu ne, ba sa son su yi sujada da mana ƙasa ta ɓata su, sai su taho da rairayin su busasshe ta sai su sa shi a ƙasa sai su yi sallah. Me yasa ba su taho da abin? Ka tambayi kanka, me yasa ba su taho da dadduma ko wani kyalle sun shimfiɗa a gurin ba? Wannan kaɗai ya isa ka tambayi kanka. Amma manzo rahama ya ce ma ahsanu hadha, me ya kai wannan kyau? Idan yanzu ka bar wannan shafin ka tafi zuwa shafi na 11, afwan, na 61, inda yake cewa an Abi Dhar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza qama ahadukum ila salati falayumassahu hasa, falayumassahu alhasa fa inna rahmata tuwajihuhu. Ha gani, har shafan da 'yan Shi'a suke in sun idar da sallah suke shafa turban nan, to har ita akwai su a littattafan sunna. Gashi ya tabbatar mana. Ibn Taymiyyah ya ce a wannan shafin na 61 ce fa hadha yubayyinu annahum kanu yasjuduna ala turabi wal hasa. A gani abubuwa suna ta ƙara bayyana. Ibn Taymiyyah yake cewa, dan Taymiyyah yake cewa wannan yana bayyanar ko ya bayyanar da annahum kanu yasjuduna ala turabi wal hasa, cewa ya bayyanar mana da cewa waɗannan sun kasance ne suna sallah ne akan ƙasa, turab, awul hasa ko kuma rairayi, min jinsil ard kenan. Yace bakana ahaduhum yusawwi biyadihi mawdu'us sujud, kamar yadda 'yan Shi'a suke su sana'anta turba da kansu, to haka su ma lokacin sahabbai suke sana'antawa, yusawwi mawdu'us sujud biyadihi, da kan da hannunsu suke sana'anta ko suke kera abin da za su aje shi don su yi sujada a kansa. Har zuwa inda yake cewa an ka tafi ya kawo wani hadisi ya ce an Anas bin Malik radiyallahu, gashi nan dai, anhu qala kunna nusalli ma'a rasulillahi fi shiddatil har fa idza lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu fil ardi bathada sawbahu. To kaji dalilin da zai sa kayi sujada akan abin da ba ƙasa ba. Bari sake karanta maka hadisin kaji. Wa an Anas bin Malik Qala kunna nusalli ma'a rasulillah fi shiddatil har, a tsananin zafi muna sallah tare da manzon rahama a tsananin zafi. Fa idza lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu min al-ard basada saubahu. Saboda tsananin zafi, idan ba zai yiwu mu sanya goshinmu a ƙasa ba saboda mene? Tsananin zafi, shi yasa sai mu sanya tufafinmu. To kaji dalili, ba wai kawai mutum yana yin addini ba ne kama ya sha. Ha'a, dole akwai dalilin da zai sa in ma za ka yi sujada akan wani abu da ba turba ba, ma'ana wani abu da ba ƙasa ba, sai ka yi. Amma haka nan kana halin ikhtiyari, mudma'innal qalb, la yasihu laka an tasjida ala ghayril ard aw jinsil ard. Sheki to wannan kenan. Fasajada alaihi, sai da mana sun yi sujada akan abin da ba ƙasa ɗin ba. Akhrajahu ashabul sihah, waɗannan ma'abota sahihai sun kawo kamar Bukhari da Muslim, wa ahli suna da ma'abota suna. Wa fi hadal hadith, dangane da wannan hadisin, bayanun, wani bayani ne, anna ahaduhum innama kana yattaqi shiddatul har, cewa idan ɗayansu yana tsoron tsananin zafi, bi an yabsuta saubahu musalla mutasila, sai ya zama mutasalla, sai ya zama ya shimfiɗa tufafinsa yana sallah kan shi har wannan kenan. To a sharhin wannan hadisin ko a ta'aliƙinsa sai Ibn Taymiyyah yake cewa wa haza bayyana annahum lam yakunu yusalluna ala sajjadati. Yace wannan ya isa ya bayyanar maka ko ya bayyanar maka da cewa ashabu fa ba su kasance suna sallah akan shimfiɗa ba, bal wala alal ha'il. Ajib. Wa malakum kaifa tahkumun. Yace kai ba fasu harta akan wani ha'il wanda zai zama na ya katange goshin sahabi da sujada akan ƙasa, ya ce ba sa sallah akan sa, sai da in akwai tsananin zafi, kamar yadda Anas dan Maliku ya kawo, kuma Buhari da Muslim duk sun fitar a cikin sahihansu waɗanda suka kira da sahihai, wanda idan muka biyo wannan mas'ala ta kiran waɗannan littattafan sahihai, an mu biyo ta kan sai mun yi raga-raga da ahlus sunna, saboda mu a wajenmu babu wani littafi da yake sahihi in ba alƙur'ani ba. Wannan kalmar ta sahihanci da suka ba Buhari da Muslim kamar kishiya ne suke ma alƙur'ani mai girma, wa iyazu billahi. Kuma to ala ya hal da sai mun zo bahasi akan shi. Wa hadha kana an-nabiyyu wa ashabuhu yusalluna taratan fi na'alihim wa taratan kafa, har zuwa dai gashi nan a wannan. Sai mu tafi shafi na 62 in mun gama da na 61. Wa an Wa'il bin Hajar ƙala, wannan ku da cikin fa Fatawal Kubra na ɗan Taimiyya, wanda yake Shekul Islam ne a wajen Ahlus Sunna, a cikin Kitabu Salat, inda yake cewa an Wa'il bin Hajar, shi kuma wannan hadisin an karɓo shi ne daga Wa'il, inda yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yasjudu alal ardi wadi'an jabhatahu wa anfahu fi sujudihi. Chief yace Anas Wa'il bin Hajar yake cewa na ga manzan rahama ƙuru da ƙuru yana sujada a kan ƙasa ta wace kaifiya? Ya ce wadi'an jabhatahu, ya sanya goshinsa, wa anfahu, da hancinsa, fi sujudihi, a yayin da yake sujadansa. Wannan shi ma rawahu Ahmad, shi ma Ahmad ya ruwaito wannan hadisin. Idan kana so ka tafi Musnad Ahmad bin Hanbal, juz'insa na 4, shafinsa na 317. Yace fal ahadith wal athar, a nan ma'abota ilimin hadisi su suke iya bambance alhadith da al'athar. Akwai bambanci tsakaninsu. Idan ka tafi ilmul hadis za ka iya, ko ilmul mustalahul hadis, za ka iya bambance tsakanin alhadith da kuma al'athar.
To, ala ayati hal dai, da shi hadisin da kuma shi asar ɗin, Ibn Taymiyyah ya ce fal ahadith wal athar tadullu ala annahum fi halil ikhtiyar kanu yubashirun ala al-ardi bil jabah. Yace hadisai da atharori sun yi nuni da cewa sahabbai sun kasance a lokacin da suke da ikhtiyari suna yin sujada ne mubasharatan, kai tsaye da gosunan da goshinsu akan mene, akan ƙasa. Wa indal hajati kal harri wa nahnuhu wa nahawhu yattaquna bima yattasilu bihim. Amma a lokacin zafi da wani abu makamancin zafi, wata dai lalura, suna tsoron abin da za su isa gare shi min ɗarfi thawbi, sai zai sun yi amfani da mene, da wani gefe na tufafinsu, wa mamatihim, ko kuma raunansu, wa kalansu, ko kuma su yi amfani da hulansu domin yin sujada. Amma in ba haka ba, matuƙar suna halin ikhtiyari, kamar yadda Shekul Islam ɗan Taimiyya ya tabbatar a cikin Fatawul Kubra cewa suna sujada ne akan mene, akan ƙasa. Ya ce wa lihadha khana al-aqdalu aqwal fi hazihi al-mas'alati annahu yarkhus fi dhalika inda al-haja, da sharadi inda al-haja. Ya ce wa lihadha, saboda haka ne, khana aqdalul aqwal, mafi inganci da daidan zance shine fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'ala din, annahum yarkhus fi dhalika inda al-haja, cewa shi sujada akan abin da ba ƙasa ba rukusa ce a lokacin da wata buƙata ta taso. Amma in dai babu wata buƙata, to babu yanda za a yi insanun kamil mai yin koyi da sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi sujada akan abin da ba ƙasa ba. Babu wani dalili. Allah Maɗaukakin sarki in ya ga daman ba da rukusa akan abubuwa daban-daban, yana kawo mana ayoyi, sannan manzon rahama ya kawo hadisai daban-daban. Ya isa ka misali ayoyin halasta cin mushe ko wani abu makamancin haka inda darura. Ya isa ka misali wanda a ƙa'ida a maganan farko cewa ba za ka ci ba, amma saboda yanayi da rukusa sai da mana Allah ya yi wannan ɗin, kuma ya tabbatar mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce malan samin ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw misliha. Alam ta haka dai ayoyi daban-daban Allah Maɗaukakin sarki yana nuni da cewa in har ya canza wani hukunci zai yi bayani. To ka gani a nan sai zamana in manzon rahama ya yi bayani cewa in mutum ba zai yiwu ya yi sujada a kan abin da yake ƙasa ba, to a yan gurin yana da zaɓi sai sujada a kan abin da yake shine mafi zama masa rukusa a wannan lokacin. Ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wa yakruhu sujud alal amamati wa nahawiha inda adamil haja. Ya ce to makaruhi ne hatta a rawani, makaruhi ne ka yi sujada akan rawani in dai ba akwai darura ba, akwai wata haja da ta sa dole, wala Allah akwai zafi ko kuma gurin akwai taɓo, wala Allah in ka sa baka so ka ɓata jikin ko na makamancin haka. Ya ce wa fi mas'alatun niza wa tafsilu laysa hadha al-mawdu'ahum, laysa hadha mawdu'ahum. Alwajhu thani, mun gama da fuska ta farko kenan, in za mu tafi zuwa ta biyu. Innahu law kana madlubahum minhu sujud ala al-ha'il la'adhana lahum fi ittikadhi ma yasjuduna alayhi mufassilan anhum. Kai ya Allah, Allah raba mu da jahilci. Ibn Taymiyyah yake cewa da a ce akwai dalili ko an buƙaci a yi sujada akan wani ha'il. Me yake nufi da ha'il? Wanda zai katange goshin mutum zuwa ƙasa. To da a ce akwai wannan, la'azana lahum, da manzon rahama ya yi musu izini Fi ittikazi, domin su ɗauke shi, ma ya sujudu alaihim fasla, da ya musu bayani dalla dalla akan abin da za su ɗauke shi. Ya ce faqad thabata annahu anhu, faqad thabata anhu, ga muhallin shahid inda nake son zo, faqad sabata anhu, haƙiƙa ya tabbata daga manzon rahama annahu kana yusalli alal khumrati. Faqalat Maimunatu kana Rasulillah yusalli alal khumrati. Akhrajahu ashabu sahih kal Bukhari wa Muslim wa ahlu sunan thalasa, Abu Daud wa Nisa'i wa Ibn Majah, duk sun fitar da wannan hadisi. To wannan kenan. A wannan akan wannan shafin za mu tsaya dangane da abin da yake magana dangane da sujuda akan ƙasa a wannan littafin kenan. Littafi na gaba zai zama na za mu ɗauki Jami'ul Fatawa, ko kuma mu ɗauki Faidul Qadir, ko kuma mu tafi zuwa Sahihul Bukhari, ko kuma Sahihu Muslim, ko kuma Igathatul Lahfan fi Masayidu Shaitan na Ibnu Qayyim al-Jauzi, kafin kuma mu shiga littattafan Shi'a. To a nan gurin ya isa ka fahimci cewa shi al'amarin sujuda akan ƙasa ko turba wani abu ne wanda yake sunna ce ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda har ya kawo maka misali hadisin Anas bin Malik cewa sahabbai suna ɗebo tsakonkwani ko rairayi a rigunansu, ta yadda in su zo su ga masallaci an yi ruwa, tunda kamar yadda ya faɗa Ibnu Taymiyyah cewa rufin saman masallacin manzon rahama an yi sa ne da itacen dabino, kuma ruwa yana iya ya zo. To in haka ta faru, sahabbai suna zuwa da rairayi, sai zamana suna sallah a kansa. Har manzon rahama yake cewa ma ahsanu hadha, me ya kai wannan kyau? A gani? Sannan ya ƙara tabbatar maka da cewa in ma za ka yi sujada akan abin da ba ƙasa ba, to ya zamana akwai tsananin zafi ko kuma wata daruran daban, wanda sahabbai in haka ta faru suna sa tufafinsu, wani ya sa rawaninsa, wani ya sa hulansa, wani ya sa wani gefe na rigansa, sai ya sujada a kansa. Amma a halul ikhtiyar fala yajuz tamaman adamul jawaz, sheki bai halasta ba, bai halasta ba, bai halasta ba. Kuma in dai har ka kasance da manzan rahama kake koyi, Allah madaukakin sarki ya gaya mana laqad khana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzan rahama ya kasance ne a gare ku abin koyi mai kyau. To sujuda akan ƙasa, manzan rahama ya ce wa ma ahsanu hadha al-amr aw hadha al-fi'l aw hadha hadha, me ya kai wannan kyau, wannan al'amari, wannan aiki me ya kai sa kyau? Ha? Ce to yanzu ya rage maka, ko kai aiki da sunnan manzon rahama ka tsira, ko kuma kai aiki da sunnan waɗancan ƙartin, zama sai ka san amsan da zaka ba Allah Maɗaukakin sarki yayin da Allah yake cewa yawma yafirrul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in yawma idhin sha'anuhu yughnihi. Sai ka san amsan da zaka ba Allah a wannan rana, sai ka san amsan da zaka ba Allah a wannan rana. Da wannan nake cewa Allah ya ƙara ma jagora na murshidi na Maulana sai Zakzaki lafiya, ya kuma ƙara ma matarsa lafiya da dukkanin sauran 'yan uwa, ya kuma ƙwato mana su daga hannun waɗannan miyagun tsinannun fajiran azzaluman mahukuntan Najeriya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa assalamu alaikum.